Hakika babban gata a rayuwa, kowane bawa yana wato ainihin alfahari ta hanyar uwa da uba. Kowane bawa yana alfahari ta hanyar an samar da shi ta hanyar uwa da wato ainihin uba, kuma ta hanyar aure. So da dama nakan yi faɗakarwa ko nakan yi jan hankali zuwa ga 'yan mata da samari kan abin da ya shafi tsarin rayuwarsu. Babban gatan da iyayenka suka maka ko babban gatan da iyayenki suka miki na ƙarshe shine ta hanyar samar da ke ta hanyar aure, ba ta hanyar zina ba. Akwai babban ƙalubale ga dukkanin wanda ya samar da zuriyarsa, ko ɗansa ko ‘yarsa, ta wato ainihin hanyar zina. Hikimar Allah ne subhanahu wa ta'ala ya sanya mana aure, auratayya a tsakaninmu, ba don komai ba sai don saboda mu bambanta tsakaninmu da dabbobi. Saboda a tsakanin dabbobi babu auratayya. Wannan yana iya saduwa da wacce, wacce tana iya saduwa da wane. To mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya faɗa ya ce, wa laqad karramna bani adama. Hakika mun karrama bani Adam. Babban karramawa da Allah ya mana, banda karramawa ta addini, babban karramawa a tsarin rayuwa, sai ya mana tsari ta fuskan mutum ya zo ta tsarin uwa da uba, ta tsarin aure. Kowane ɗa, ko da kuwa ɗan iska ne, yana alfaharin an haife shi ta hanyar aure ne. Kowane ɗa kuma, ko da kuwa mutumin kirki ne, yana baƙin cikin an haife shi ta hanyar da ba ta hanyar aure ba. A matsayinka na ɗa ko ‘ya, a matsayinki na ‘ya mace ko kuma ɗa namiji, ya za a yi iyayenka sun yi ƙoƙari, sun yi iyayensu, sun samar da kai ta hanyar aure, sannan kai ka ƙoƙari ka samar da zuriyarka ta hanyar zina? Shin ka yi ma wannan yaron adalci ta fuskan samar da shi ta hanyar zina ba ta hanyar aure ba? Kai, shin in kai ne aka ma haka, a ƙaddara ka taso ka ji labari cewa mahaifiyarka ta haife ka ne ba ta hanyar aure ba, ya za ka ji a ranka? Na san za ka ji ba daɗi. To me yasa za ka yi ta ƙoƙarin kana neman fasikanci? Ka kwanta da 'yar wacce, ka kwanta da matan wacce, da lokacin da aka samu zuriya, daga nan ne kuma za ka ga kayan ma ɗanka rashin adalci ta fuskan samar da shi ta hanyar da ba ta hanyar aure ba. Alal hakika akwai ƙalubale mai girma a kanka tun daga nan duniya zuwa lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci a tsakaninmu ta fuskan yi mana gata, ta fuskan hatta saboda ƙimar aure da muhimmancinta, hatta waɗanda suke ba musulmai ba, inda za su zo su musulunta, ba fa za a sake warware aurensu ta wanda suka yi ba na musulunci ba. Auren ya inganta, za su ci gaba da zama a matsayinsu na masu aure, auren ya yi, saboda ƙimar aure da darajarta da kuma ƙarfinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi mana cikin hadisi ingantacce, yana cewa, ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkum alba'ata, duk wanda ya sami iko na yin aure. Alba'a yana nufin iko ta wajen zama da abin da zaka ce da matan. Annabi ya ce ya kai aure, domin wannan auren ya fi, innahu aghaddu lil basar, auren ya fi rintsa ido, kuma wa ahsanu lil farj, kuma ya fi kare farjin ka da fada a cikin zina. Annabi ya ce duk wanda bai samu wannan daman ba, ya rintsa idanuwansa, sannan ya wato ya azumi. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda ba su samu yin aure ba su kame har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata su daga cikin falalansa, kar su je su riƙa yin zina har su samar da ɗan da wato ainihin ba ta hanyar halal ba. A ƙarƙashin wannan karatun ina so in bayyana mana hukunci da bayani kan zubar da ciki, ko idan an ɗauka, ya hukuncin zubar da ciki Yake a cikin musulunci. Mafi yawancin malamai sun karkasu, sun yi saɓani kan abin da ya shafi hukuncin wato ainihin zubar da ciki a wato ainihin musulunci. Wasu malamai suna ganin karhancin haka, ko da yake zubar da ciki iri biyu ne. Akwai zubar da cikin da ya haure wata 3 zuwa wata 4 zuwa wata 5. Akwai kuma zubar da cikin da kuma yana wata 2, 3. To menene hukuncin su duka baki ɗaya? Da yawa malamai sun yi bayani kan cewa idan ba a busa ma yaro rai ba, ana iya zubar da ciki, amma da uzuri, bisa wani uzuri a shar'i, wani uzuri na shari'a karɓaɓɓe, ya halatta a zubar da wannan ciki, amma shi ma fa idan bai kai wata 4 ba. Suka kafa hujja da wato ainihin aya da Allah yake cewa faman turra ghayra baghin wala adin fala isma alaihi, wanda ya samu kanshi cikin lalura da tsanani. Laluran kala-kala ne, kuma larura ta shari'a kala-kala ne. Ba wai kai ne zaka kintata lalurar ka katanta ta da shari'a ba, a'a, shari'a ce za ta kwanta kintata lalurar ka, sannan ta shigar da shi cikin abin da ba a zargi a ciki. Sannan cikin hadisin manzon Allah wanda Ubada bin Samita ya faɗa, ya ce manzon Allah ya ce anna wa qada anna la darara wala dirara, babu cuta, babu wato ainihin cutarwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi Ibn Majah ya fitar da shi. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake faɗi a wani aya yake cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya muku wato ainihin kunci a cikin addini ba. Idan kun shiga cikin lalura, kuna iya yin abin da haram yakan zama halal saboda shiga cikin wato ainihin larura da matsi. Idan kuka duba wannan, malamai sun kasu gida uku wajen yin bayani kan abin da ya shafi zubar da wato ainihin ciki. Yanzu misali, akwai malaman da cikin bayanansu, magana na farko, akwai malaman da suka ce wato ainihin kamar malaman Malikiya da Imam da kamar irin su dukkan malaman Malikiya da irin su Imam al-Ghazali da ɓangaren Shafi'iyya kenan, da irin su Ibn Rajab ɓangaren Hanabila kenan, suka kawo haramcin zubar da ciki a lokacin da aka zuba maniyyi a cikin mahaifa. Suka ce zubar da ciki a wannan mataki yakan zama haramun in dai har maniyyi ya shiga mahaifa. Magana kuma ta biyu shine magana irin su mafi yawancin mazhabar Hanafiya da kuma mazhabar Shafi'iyya, banda Imamul Gazali, da kuma Hanabila banda su, da kuma su Ibn Rajab banda su a cikin babin kashi na biyun nan. To wa'innan irin su mafi yawancin Hanabila da kuma Shafi'iyya banda Imamul Gazali sun tafi akan cewa ya halatta a zubar da ciki muddan ba a busa masa rai ba. Shine cikin da yake dan wata 2, wata 3, shi ma din ya halatta ne a lokacin da wato ainihin akwai uzuri na shari'a, shi ma suka faɗa. Kenan idan babu wata uzuri, to baya halatta a zubar da wannan cikin. Wa'inda suke ganin cewa bai halatta a zubar ba ko da kuwa bai kai wata 4 ba, saboda suka ce ko da maniyi ne, mai Allah ya niyan halitta, dan adam Allah ya niyan halitta, zaka shiga tsakanin Allah da abin da zai halitta ne? Amma duk da haka malamai sun tafi akan cewa nan ba wata matsala ba ne, inda matsalar take shine a lokacin da aka hura masa rai. Suka tafi akan cewa baya yana iya halatta irin su wayannan ambato, yana iya halatta a zubar da shi idan an samu wani uzuri na shari'a, kamar mace ana tsoron za ta iya mutuwa saboda ɗaukan cikin, ko kuma misali akwai wani misali wasu sukan kawo mutum sananne wanda yake da harkar da'awa, wanda shaiɗan ke harin da'awarsa. Misali a kaddara yarsa ta yi ciki, kuma yana yaƙi misali da 'yan bid'a da waye-waye, wanda bayyanan hakan zai iya samun naƙasu wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan babban uzuri na shari'a, malamai suna gani ya za a iya zubar da shi idan har shi ma bai kai wato ainihin wata wato ainihin 4 ba. Sannan wato kenan ina nufin malami da'i wanda da'awarsa tana karɓuwa, mutane suna amfana da karatukansa, Bayyanan haka shedan zai samu ƙofa wajen sa mutane shakku wajen abin da yake karantarwa saboda illan abin. Domin wani ma zai iya cewa to ai gashi shi da yake wa'azi akan kaza, to gashi ma an samu a gidansa an yi, to me zai faɗa game da haka? Daga nan kaga shedan ya samu nasara wajen karya lagon da'awarsa. To gudun bayyana haka aka ce ya halatta a zubar saboda kare mutuncin wannan da'awa, domin uzuri ne, yana daga cikin uzuri na shari'a. Sai na magana ta uku su ne wasu malamai kamar irin su malaman Hanafiya da Hanabila da Imamun Ramli daga cikin Shafi'iya suka ba da halaccin zubarwa kafin dai a hura masa rai. Ma'ana mafi dai wasu ɓangaren malamai sun ba da halacci na zubarwa kafin a hura masa rai, domin bai da bambanci da shi maniyi, bai da bambanci da zubar da shi haka. Kamar dai misali wanda ya istimna'i ya zubar da shi, kaga wannan ba komai ba ne tunda bai riga ya zama wani abu ba. Shi ma haka wannan wanda yake cikin wata 2, wata 3, bai kai wata 4 ba, shi ma kaga bai zama wani abu ba. To a wannan matakin ba a hura masa rai ba, idan har akwai wani uzuri na shari'a to akwai bukatan a zubar da shi. Amma fa idan babu uzuri na shari'a to haramun ne mace ta yi ta zubar da wannan cikin. Dan kamar ma Ibn Taymiyya ya kawo a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa kan cewa shi a tana shi ma yana ganin bai halatta a zubar ba ko ta wani fuska, domin ya kawo hujjansa ƙarƙashin wancan da aya da Allah ya ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Idan aka tambayi wacce aka binne ta aka kashe ta da ranta, Allah ya ce wato ainihin bi ayyi zambin qutilat, da wani zunubi ne aka kashe ki, baki je baki gani ba aka danne ki aka kashe ki. Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Majmu'ul Fatawa kan wannan bayanin, yake cewa lalle lalle shi a nashi yana ganin ba a zubar da shi ba. Wallahu ta'ala alam. Amma da kira na zuwa ga matasa, samari da 'yan mata, lalle ku sani ɗaukan ciki da kuke kuna zubarwa, ana zubar da yara a kwalbati, wato ainihin wata ma za ta ɗauki cikin har ta haife shi, babban zunubin da za ta aikata ta zubar da shi ko ta kashe shi, a danne shi ko a jefa shi a cikin salga ko kuma a jefa shi a cikin masai ko kuma a jefa shi a bola a zubar da shi, wannan babban wulakanci ne kuma wannan babban zunubi ne. Shi Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ma yana ganin cewa duk wanda ya je zubar da wannan ciki to yana da yanta wuya ko azumi 60 a kansa akan wannan mataki inda har an riga an zubar da shi. Wannan shine fatawa Ibn Taymiyyah. Saboda haka jama'a, ba abu ne mai ƙaramin abu ne, abu ne mai girma. Ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari yadda iyayenki suka samar da ke ta hanyar halal, ta hanyar aure, lalle ki ƙoƙari duk ɗan da zaki haifa ki samar da shi ta hanyar halal, ya kiyaye mutuncin wannan yaron. Ba zan manta ba, kwanan nan wani ya taɓa turo min bayani, sai da na tausaya masa. Saurayi ne ya kai ni, yake cewa wallahi ya taso ya ji labarin cewa iyayen shi sun haife shi ba ta hanyar halal ba. In ba shi shawarwari menene hukuncin musulunci a kansa. Na ce baka da laifi, suke da laifi, sannan kuma kai ba wani hukunci da yawa aka ce za a maka, in dai ka bi Allah ma sai ga kai ka shiga aljanna, wanda aka haife shi ta hanyar aure bai ma shiga ba. A taƙaice wannan shine nasiha ta da jan hankali a ƙarƙashin wannan shafi na Asadul Islam TV. Da haka masu bibiyan wannan shafin, shirin da za mu kawo muku yau kenan cikin faɗakarwan addini da rayuwa. Saboda haka idan ka kasance sabo ne wajen bibiyan wannan shafin, shirye-shirye yanzu muka fara su insha Allah, kana iya danna subscribe domin samun dukkanin shirye-shirye mai an ɗora. Ka danna subscribe da alaman ƙararrawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.